Shu'aibu da mataimakansa da kuma Saida Hafsa da 'yan uwanta da sauran duk waɗanda suka halarci wannan guri da waɗanda suka taimaka wanda muke raya irin wannan bigire a tattaunawa a cikin lamarin tarihi na haihuwar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To kamar yadda 'yan uwa da yawa suke ta neman Faidal Ahmadi, Faidal Ahmadi, Faidal Ahmadi, haka dai ake nema ƙwarai da gaske, ba wai don mun iya ba. Yanzu ma in mun tafi daga nan inda za a je ɗin shi ma dai shi suka nema. Saboda haka kamar yadda aka saba a gurguje saboda yanayi na lokaci, wannan littafi littafi ne wanda Maulana Mashahul Islam wa Sa'adatul Anami ya yi talifinsa, wanda hususiyar littafin abin da yake banta da shi karanta isa rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har a zo inda za a miƙe a yau manzan Allah salati da taslimi, kuma a yi addu'o'i, kuma gurin addu'o'in nan guri ne na istijaba ƙwarai da gaske. To yan uwa, idan mun duba abin da littafin ya tattaro, bayan basmala da Shehul Islam ya yi, ya yi salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a cikin wannan littafi ya ambaci sunansa, zallar sunansa shi Shehul Islam, bai ce shi malami ne ko shehi ko ustazi ba, a zallar sunansa ya faɗa saboda ya nuna mana tawabu. Sannan ya ambaci irin kasancewarsa cikin ɗimotuwa cikin ganin jamalar Allah, wanda ake neman dukkanin musulmi mumini kullum ya zama yana ganin jamala ta Ubangiji. Shehul Islam ya ambaci wannan, sannan ya ambaci sunan littafin, ya ce sunansa wato Kwaranye na Ahmadi. In an ce Kwaranye na Ahmadi, Ahmad dai sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wanda ake wannan suna kirari da Bushara Isa, wato bisharar nan ta Annabi Isa. Shi manzon Allah in an kira shi da Ahmad ana kiransa Bushara Isa, wato bisharar nan da Annabi Isa alaihi salam yau bani Isra'ila. To sunan manzon Allah ne Ahmad. Akwai jikan manzon Allah, wali, shugaban waliyai, Maulana Shehu Ahmad Tijani. Shi so da yawa Shehul Islami duk abin da ya ga ya samu sai ce madadi ne daga kwaranya na Shehu Ahmad Tijani, daga manzon Allah Annabi Muhammadu, daga kuma Allah. Domin asalin al'amari kudura ta Allah. Kudura ita take juyawa ta zama mu'jiza, mu'jiza ita take juyawa ta zama karama. Wato kenan abin asalin daga Allah yake, ya gangaro to halaran manzan Allah. Daga nan mu'jiza sai ta juya, sai ta canja riga, sai ta zama karama. Kaga an gangaro gidan shi Ahmad Tijani kenan. Daga nan kuma abin sai ya rikide sai zama pure, wato kwaranye da yawa kenan. To an zo halara ta jagora kenan, wato Udubi Rausu Zaman Ulama Shehul Islam. Kullum abin da zai faɗa sai ya gaya ma shi mabiyin Shehu Tijani ne, Shehu Tijani mabiyin manzan Allah ne, manzan Allah kuma Allah yake bi. Ɗabi'ar manzan Allah Alƙur'ani, halin manzan Allah ambatan Allah. To wannan kenan. To ya ambaci sunan wannan littafi da Kwaranye na Ahmadi. Ya ce godiya ta tabbata ga Allah, wato godiya ta hamdu da dukkanin siffofi na Ubangiji, da kuma shukuru. Ita shukuru kullum mutum ya dinga jin Allah ya masa komai fa, kada dan ka tashi ko baka da lafiya ko baka da kuɗi ko baka da kaza ka dinga ganin kamar Allah baya yi da kai. Allah ya yi ma komai tun da ya yi ka. Ga da aka yi ka kuma aka yi ka mutum, kai kuma aka baka musulunci, aka baka a cikin al'umman manzan Allah. A wallahi kai dan gata ne, ba abin da ka rasa. To idan kana ganin ni'imomin Ubangiji kana godiya, to Allah sai ya rantse ya ce wallahi zai ƙara ma. Ya ce la in shakartum la azidannakum, wallahi idan kun gode zan ƙara muku, wala in kafartum inna azabi la shadid. To shi ya kawo hamdu da shukuru, sannan ya kawo Kalimatu shahada ko kalimatar shahada ko kalimatai shahada, kalmomi biyu na shahada ko kalmar shahada. Ita kalmar shahada, ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. An kira ta kalimatan shahada ko kalimatu shahada, kalmomi biyu na shahada, ko kuma ma su kansu kalmomi biyun a matsayin kalmomi ɗaya suke. To Shehu Ibrahim ya kawo kalmar shahada a cikin wannan littafi nasa na Faidal Ahmadi, littafi mai albarka. Sannan ya karrarar da ubudiyya ta Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ya tabbatar da cewa yana shaidawa annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne, Sayyidina Rasulullah. Shehu Ibrahim ya kawo salatul fati a daidai wannan guri. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To wannan ita ce kamar muƙaddima ta littafin. Yanzu zai shiga cikin abin da ya alkawari zai kawo cikin maganar kissar haihuwar manzon Allah. To kafin mu shiga, muna yau masu kallon mu yanzu kai tsaye maraba, kuna tare da mu muna unguwar Rimin Kebe yan uwa, musamman akan shafin mashahuri na Shura TV, a shafin nan na Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya ta Najeriya, musamman wanda jagorancin ta yake nan Kano ga Khalifa Sani Shehu Mai Hula. To wannan shafi na Shura TV muna maraba da kallon mu da kuke yi da mutaba'a, ko wanda suke tarawa a shafin M Aminu Mai Diwani TV, duk manhaja ta Facebook kenan, ko shafin Faila TV, ita ma TV mu ce, Faila, Faila TV, za a ga rubutun Arabiya ya fito in ka rubuta haka, ko Ruhul Adab TV ko Sahibul Faida TV, waɗannan duka namu ne. Ko waɗanda suke tarawa a YouTube na Awwal D Diwani TV ɓangaren YouTube kenan, ko a Amina A Faira, wannan wato khadima wadda take birnin Riyadh, Amina A Faira mai Faira, ko wanda suke tarawa a muryoyi na lambar waya 070 36 23 27 21. To Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce bayan wannan muƙaddima, ku sani yayin da Allah tabaraka wa ta'ala mamallaki na gaske ya samar da halitta, to sai ya ƙage hasken manzan Allah daga haskensa. Domin kamar yadda muke faɗa kullum muna maimaitawa, in an ce me asalin haske, asalin haske Allah. A cikin suratul Nur Allah ya kawo magana cewa Allah shine wato hasken sammai da ƙasai. Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala garbiyya, har dai zuwa ƙarshen waɗannan ayoyi masu albarka. To hasken kasancewar manzo Allah haske ne. Abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci manzo Allah, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. To Allah tabaraka wa ta'ala da ya so ya samar da halitta sai ya kage wannan haske, ma'ana ya tsage shi daga cikin haskensa. Haka sunan manzon Allah ma daga sunan Allah ne. Wa shukka lahu min ismihi min jullahu fadal arshu mahmudun wa hadha Muhammadu. To haka dai tsakanin Allah da manzon Allah sai fa Allah da manzon Allah. Tsakanin Allah da manzon Allah to sai dai fa Allah da manzon Allah. Allah Sheikh Ibrahim ya ce wannan haske na manzon Allah kafin hijabai, kafin al'arshi da abin da ke gefen al'arshi. Allah ya sanya wannan haske na manzon Allah ya zama ginshiki, yana tasbihi ga Allah tun kafin abin da ake kira addurra, addurra lu'ulu'an ya kenan, kafin kursiyu da shekara 200,000. Wani mashahur salam ya kawo hadisin nan na Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu, cewa Sayyidina Ali ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya halicci hasken manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama kafin halittar sammai da ƙasai, kafin halittar al'arshi, kafin halittar hijabai, kafin halittar aljanna da wuta da maganar duniya ko lahira ko sauragowar annabawa, tun kafin haka da shekara 624,000. Cikin littafin Shehul Islam ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci hijabai guda 12. Akwai hijabun ƙudura, akwai hijabun azuma, akwai hijabun minna, akwai hijabun rahama, akwai hijabun sa'ada, akwai hijabul karama, akwai hijabul manzila, akwai hijabul hidaya, akwai hijabun nubuwa, akwai hijabul rafi'a, akwai hijabul da'a, akwai hijabun shafa'a. Hijabun farko na ƙudura, Allah ya tsayar da hasken manzo Allah ya yi ibada ta tasbihi shekara 12,000. A hijabun azama shine na biyu, shekara 11,000 da tasbihin da manzon Allah yake wa Allah. Shi a hijabul minna shekara 10,000, a hijabul rama shekara 9,000, a hijabun sa'ada shekara 8,000, a hijabun karama shekara 7,000, a hijabul manzila shekara 6,000, a hijabul hidaya shekara 5,000, a hijabul nubuwa shekara 4,000, a hijabul rufi'a shekara 3,000, na da'a shekara 2,000, ya hijabul shafa'a shekara 1,000. Manzo Allah yana bauta Allah da tasbihai mutanawwi'at, kala kala tasbihai. Shi sa a Maulana Shehu Ibrahim yana cewa laqad abadal maula wa ma samma abidu. Shi ba manzon Allah ya bauta wa Allah a yayin da.